Wayannan abubuwan da kuke gani ana ajiye su akan hanyar, ba wai kawai ana ajiye su ne saboda wai a gyara garin ku yayi kyau ba. A'a, asali kowanne yana da ma'anan shi. Kuma yau zan gaya muku saura daga cikin ma'anonin abubuwan nan da suke kan hanya, wato road sign and their meaning. Asali wayannan road sign, ko kuma in ce wayannan alamomi na kan hanya din, an raba su ne kashi uku. Akwai regulatory sign, akwai warning sign, sannan akwai information slash guide sign. Za mu fara da shi regulatory sign ɗin. Wannan da kuke gani shi ne ake kiran shi da suna stop sign. Sannan kuma duk lokacin da ka gan shi, ka tsaya ga baki ɗaya. Idan kana kan abun hawa ne, abun hawa ana so ya tsaya gaba ɗaya ne. Sannan kuma wannan shi ake kiran shi da parking sign. Idan ka kalli wannan, to zaka iya parking abun hawanka. Wannan kuma shi ake kiran shi da no parking sign. Ma'ana idan ka kalli wannan, babu kai ba parking abun hawa a wurin. Wannan kuma shi ake kiran shi da suna speed limit. Yawanci ana rubuta irin yawan gudun da ake so ka yi. Ma'ana idan gudun motan ka ya wuce wannan, to in ɗan sanda ya kama ka ba, kar ka ce officer ya ne. Wannan kuma ana nuna no pedestrian. Akwai wanda yake nuna akwai pedestrian. Ma'anar pedestrian shine mutanen da suke tafiya a kafa. To akwai inda ba a san mutanen da suke tafiya a kafa, akwai inda kuma mutanen da suke tafiya a kafa za a iya barin su wuce. Sannan kuma wannan yana nufin no bicycle. Ma'ana ɗan keken ka ba za ka face shi a wurin ba. Wannan kuma yana nufin no vehicles. Ma'ana babu abun hawa, musamman ma wanda yake jan kanshi. Saboda shi keke ba jan kanshi yake yi ba, saboda haka shi wannan in kuka ga no vehicle, yawanci kamar mashin ko moto ne. Wannan kuma yana nufin no waiting. Ma'ana babura ko kuma abun hawa ba za su tsaya na ɗan wani lokaci ba. Ma'ana ka tsaya kana jiran wani ya tsallako a hanya saboda ka rage mishi hanya ko wani abu, mashin ko kuma mota ko wani abu ba zai tsaya a wannan wurin ba. To bari mu koma kan warning signs kuma. Idan ka kalli wannan, yana nufin two way traffic. Ma'ana dai a hanya guda ɗaya ɗin, a lane guda ɗaya ɗin, to mota ne zuwa da mota na dawowa duka suna lane guda ɗaya. Maybe yana iya kasancewa ne saboda ana gyara a ɗayan hanyar, ko kuma a'a, wannan one way ne. To in ya kasance one way ne ko ana gyara a ɗayan hanyar, za ka ga motar da yake zuwa akwai motar da yake dawowa. To ana faɗa maka ne haka ne saboda ka hankaltu idan za ka tsallake kwaltan ne, ka tabbatar ka kalli gefen nan da gefen nan kafin ka tsallaka. Idan kuma tuƙi kake yi, ka rage gudunka saboda akwai motar da yake iya zuwa ya tinkaro ka. Idan ka kalli wannan hanyar kuma, yana nufin slippery road. Ma'ana wannan hanyar a jike yake saboda an yi ruwa ko akwai snow ko wani abu haka dai da zai iya saka tayan ka dinga yin abun da muke kiran shi da suna jallaba. Saboda kar ka zo ka je kana gudu, za ka yi kwana kuma ka kalli motar ka yana bin gefe. Sannan kuma idan ka kalli wannan alama, yana nufin falling rock. Ma'ana dai misali an yi hanyar ya ratsa ta wani dutse ne ko kuma wani tsauni ne. Hakan zai saka a iya samun cliff haka, ma'ana a iya samun dutsuna a saman wannan hanyar, wanda kuma dutse yana iya ɓallowa ya faɗo. To ana gaya maka hakan ne saboda ka hankalta. Amma ni ban san yadda wannan alaman zai taimaka maka ba. Yana nufin ka yi sauri ka gudu da motan ka ne, ko kuma yana nufin? Sannan kuma idan kalli wannan alama, yana nufin winding road. Ma'ana dai hanyar yayi kamar tafiyan maciji. Saboda haka za ka ɗan samu kwana-kwana. Hakan ne zai sa kar ka yi gudu sosai. Idan ka kalli wannan alaman kuma, yana nufin narrow road. Ma'ana dai hanyar da zaka tarar a gaba yana cigaba da matsewa ne, saboda ka san abu yi. Idan ka kalli wannan alama kuma, yana nufin zigzag road. Kamar yadda sunan shi ya nuna zigzag, hakan yana nuna cewa akwai sharp turn. Ma'ana dai ba ma wai kwana ne kamar irin na curve road ba ne. A'a, za a iya samun sharp turn inda sai ka ɗan tsaya ma ko kuma ka ɗan yi birki kafin ka juya, saboda yanda wannan hanyar yake a acute angle. Idan ka kalli wannan alaman kuma, yana nufin curve road. Ma'ana dai in kana tafiya akwai lankwashewan hanya kenan. To sai kuma category alama na ƙarshe, wato information and guide sign. Idan ka kalli wannan alama, yana nufin go ahead, ma'ana an bar abubuwan hawa su ci gaba da tafiya. Sannan kuma za ka iya ganin wanda aka yi cancelling na wannan alaman, wanda yana nufin cewa ka nemi wuri ka fake abun hawanka saboda babu hanya a gaba. Idan ka kalli wannan kuma, ka san me yake nufi daga ganin shi, yana nufin left turn, ma'ana dai za a yi hagu a nan gaba kaɗan. Haka ma ɗayan shi yana nufin right turn. Idan ka kalli wannan alaman kuma, yana nufin crosswalk, ma'ana dai akwai wurin tsallakawa na masu tafiya da kafa, na pedestrian kenan. Saboda kar ka zo ka je kana gudu, shi ya ga alaman cewa mai kafa zai iya wucewa a nan gurin, kai kuma ka zo ka je ka buge shi. Idan ka kalli wannan alaman kuma, yana nufin parking lot, ma'ana dai akwai wurin parking abubuwan hawa a gaba. Sannan kuma idan ka kalli wannan alama, yana kama da wannan crosswalk ɗin ne, amma a nan yana nufin cewa har da yara ƙanana ma suna tsallake kwalta. Hakan yake sa ka hankalta, ba wai su za su duba su ga ko akwai mota yana zuwa ko baya zuwa, kai zaka duba ka kalli ko za su tsallaka ne ko kuma a'a. Kuma irin wannan yawanci ana samu na inda yake kusa da makarantar yara. Sannan kuma idan ka kalli wannan, yana nufin cewa traffic light ahead, ma'ana dai zaka iya samun traffic, kuma traffic ɗin zai iya ce ma tsaya, ka rage gudu ko kuma ka tafi. Saboda haka ka hankalta. Sannan kuma idan ka kalli wannan alama, yana nufin tram track, ma'ana za ka iya haɗuwa da wani tram track. Ma'anan tram kuma shine irin manyan motocin nan masu tsayi da suke kama da jirgin ƙasa amma suna da taya. Na san dai a Maiduguri ana kiransu da suna ya zingile, irin wannan masu tsayi ɗin. To su ne ake kiransu da suna tram. Sannan kuma idan ka kalli wannan alaman, yana nufin cewa ko doki ko kuma wani dabba zai iya tsallakawa. Hakan har yanzu yana nufin ka kula kenan. Sai wannan alamar na ƙarshe kuma da yake nufin akwai airport a nan kusa. Saboda ka san yadda karan jirgi yake, wani lokaci kuma yana bada iska mai ƙarfi ko kuma wani abu. Haka har yanzu yana nufin ka kula kenan da gudunka da sauransu. Idan akwai wani alaman kan hanyar da kuke gani wanda ban sa ba, ku mun message nashi a comment section. In Allah ya yarda zan saka a bidiyo na na gaba. Bari wasa.